Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Sashen Hausa na BBC ke muku marhaban a shirinmu na safiyar wannan rana. To a cikin shirin za ku ji cewa China ta soki matakin da Washington ke ɗauka game da shirin makaman Koriya ta Arewa. Dangin ɗan Birtaniyan nan da ke hannun 'yan tuta a Yemen kusan shekaru 5 kenan sun zargi. Rahotanni daga Najeriya na cewa 'yan fashin daji sun sama da mutane 20 tare da tarwatsa wasu garuruwa uku a jihar Zamfara yayin wani hari na bayan nan.
Suna shigowa sun kalli masallaci sun ka buɗe wuta. Bayan kashe mutum 11 kuma sun kora mata ba a san adadin su ba.
Gaba ɗaya garin Tofar Magana babu sauran mutum ko guda. Barayi sun zo sun kafa sansani cikin garin, sun kame gidaje su an ciki zaune.
To shi kuwa tsohon gwamnan jihar Jigawa a Najeriya kuma jigo a babbar jam'iyyar adawa a ƙasar wato PDP Sule Lamido ya ce baya goyon bayan karɓa-karɓa a zaɓen 2023.
Yanzu ɓangaren arewa ne ko? Arewa ɓangaren Fulani, me riba Fulani a wannan mulkin? Ni a gona ko an zo maganan zonin zan magance ni ban yadda da wannan ba. Mai yin wannan aikin ko ina zai fito, wallahi na yadda, ko kudu ko arewa ko kirista ko musulmi.
To da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. China ta soki matakin da Washington ke ɗauka game da shirin makaman Koriya ta Arewa, inda ta gaya wa Amurka cewa ya kamata ta taki gaskiya ta kuma yi sassauci. Jakadan China a Majalisar Ɗinkin Duniya Wang Yi ne wannan soka bayan ƙasarsa da Rasha sun ƙi sanya hannu akan wata sanarwa da kwamitin ya yi niyyar fitarwa da zimmar Allah wadai da gwaje-gwajen makamai masu linzami da Koriya ta Arewar ke ta yi.
The key in solving this issue is already in the hands of the United States.
Mr. Wang Yi kenan ke cewa tuntuni mabuɗin warware wannan matsalar yana a hannun Amurka, kuma idan har tana son shawo kan lamarin to ya kamata ta yi adalci ta kuma sassauta. Gwamnatin shugaba Joe Biden na Amurka ta maido da takunkumi a kan shirin nukiliyar farar hula na Iran wanda shugaba Trump ya kawo sa lokacin da ya janye Amurkar daga yarjejeniyar nukiliyar ƙasar wato nukiliya ta ƙasa da ƙasa. Ɗage takunkumin dai ya baiwa kamfanonin Rasha da China da kuma na Turai damar shiga ayyukan haɗin gwiwa na nukiliya. Tun kafin nasararsa a zaɓen 2016, shugaba Biden ya yi ta alkawarin dawo da Amurka cikin yarjejeniyar hana Iran mallakar makamin ƙare dangin. Jam'iyyar Republican a Amurkan ta sanar da yanke ƙauna da wasu 'yan majalisar dokokinta biyu da suka shiga binciken harin da magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Donald Trump suka kai wa majalisar dokoki a bara. Hukumar gudanarwar jam'iyyar ta zargi Liz Cheney da Adam Kinzinger da taimakawa wajen musgunawa mutanen da suka ɗauki abin da ta kira matakin da ya dace na ƙwatar haƙƙinsu. Ba kamar sauran takwarorinsu da yawa ba, 'yan siyasar biyu sun sha yin Allah wadai da harin da aka kai yayin da ake tsaka da tabbatar da Joe Biden a matsayin wanda ya samu nasara. Da take mayar da martani game da matakin da aka ɗauka a kansu, 'yar majalisa Liz Cheney ta ce abin takaici ne yadda jam'iyyar ta Republican ta koma aljihun wani mutum ɗaya tilo. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dangin ɗan Birtaniyar nan da ke hannun 'yan tawayen Huti a Yemen kusan shekaru 5 kenan sun zargi gwamnatin Birtaniyar da nuna halin ko in kula akan makomarsa. Ana tsare da Luke Simon ne a babban birnin ƙasar Sana'a da wanda ke hannun mayaƙan na Huti.
Luke Simons is accused of spying for Britain, a claim his family strongly
Wakilin BBC ya ce ana zargin Luke Simon ne da yi wa Birtaniya leƙen asiri, ikirarin da danginsa suka musanta. Sun ce ya karye a hannu sakamakon irin azabar da ake gana masa yayin yi masa tambayoyi. Shugaban ƙasar Peru Pedro Castillo ya sanar da cewa zai sake yin garan bawul a majalisar ministocin ƙasar biyo bayan kiraye-kirayen da ake ta faman yi ga sabon firaministan da ya naɗa Hector Vala da ya murabus. Tun bayan da aka naɗa shi a ranar Talata ne kafafen watsa labarai na cikin gida suka riƙa wallafa cikakkun bayanai kan binciken da 'yan sanda suka gudanar shekaru 5 da suka gabata wanda ake zarginsa da cin zarafi. Wannan dai zai kasance sauyin majalisar ministoci na huɗu tun bayan hawan shugaban mulki cikin watanni 6 kacal. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda kamar yadda aka ji tun a shimfiɗar shirin, rahotanni na cewa 'yan bindiga sun kai hari garin Nasarawar Mai Fara a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, Inda suka halaka mutum fiye da 20 bayan da suka sara wa jama'ar ƙauye, wato suka sara wa jama'ar ƙauyukan wajen tarar zaman lafiya ta naira miliyan 40. Wasu 'yan bindigar kuma sun halaka mutum fiye da 10, sannan sun yi awon gaba da mata masu ɗimbin yawa a garin 'Yar Katsina na yankin ƙaramar hukumar Bungudu. Kamar yadda a garin Tofar Magama na yankin ƙaramar hukumar Gusau ma bayanai ke cewa 'yan bindigar sun yi kaka gida. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wani mutumin Nasarawar Mai Fara da ke yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara, wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce a jiya da daddare ne aka yi jana'izar mutanen da 'yan bindigan suka halaka a harin bazata da suka kai wa garin a ranar Larabar da ta gabata da daddare.
Kafin wayannan abu ya itila'i ya same mu, mutanen nan sun zo suka iske mu, suka ce sai mun sai zaman lahiya gare su. Muka haɗa kuɗi muka ba su kuɗi wajen kimanin miliyan 40 yankunan mu. Ba zato ba tsammani suka shigo suka fatattake mu, sun kashe mana al'umma sama da mutum 25. Babban tashin hankalin ma bai wuce irin yadda suka hana mu ɗauko gawawwakin 'yan uwanmu ba mu masu sutura. Haka muka ci gaba da guje-guje da tashin hankali. To wannan shine babban tashin hankali da ƙalubale da muke fuskanta, kuma mun kai kokenmu ga dukkanin waɗanda mu suke da ruwa da tsaki cikin al'amarin nan, amma an yi kunna uwar shagu da mu.
A garin 'Yar Katsina kuwa da ke yankin ƙaramar hukumar Bungudu a jihar ta Zamfara, gab da sallar Juma'a ne maharan suka kai hari a jiya, kuma wani wanda ya tsallake rijiya da baya ya yi ƙarin bayani.
Suna shigowa sun ka nufi masallaci sun ka buɗe wuta. An kama ɗauki ba daɗi da su dai ana kai al'amuran nan ne sun ki tura. Mun kira jami'an tsaro su zo, ba su zo ba. Har sun ka share awa 2.5 ana halbe halbe da su. Mutanen mu ne da 'yan sa kai da mutanen gari su ne aka yi ta ɗauki ba daɗi da su.
To wani ta'adi suka yi a wannan hari?
Sun ji ma mutum huɗu suna asibiti, bayan kashe mutum 11 kuma sun kora mata ba a san adadin su ba.
Su kuwa jama'ar garin Tofar Magami a yankin ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfarar gudun hijira suka yi, 'yan bindiga kuma suka kanka na garin, kamar yadda wani ɗan asalin garin ya yi bayani.
Yanzu halin da ake ciki, gaba ɗaya garin Tofar Magami babu sauran mutum ko guda. Barayi sun zo sun kafa sansani cikin garin. Sai ma mutanenmu da na je kwasar kaya garin sun cimma barayi sun kame gidaje su an ciki zauzaune. Saboda mutane sun wace, wasu na Jangeme, wasu na Wanke, wasu kuma na Gusau. To shine wasu waɗanda na ɗanbaro kayansu na abincinsu suka je su ɗauko. Suka cimma barayi cikin ɗakuna, sun kame ɗakunan nan, suka yin kidnapping ɗin mutane saman titi.
To ina batun kai jami'an tsaro fa?
To jami'an tsaro na Jangeme dai sun ta iya ƙoƙarin su, to abun ne dai gaskiya ya ci tura.
To wani irin ta'adi su waɗannan 'yan bindiga ke maku?
Gaba ɗaya su zo su yi muna walakanci, su kashe muna mutane, su ɗauke mutane, kuma ta kai yanzu an waye gari suna zuwa gaban mutum za a yi fasadi da matar shi cikin ɗakin shi, yana kallo ba yadda zai yi.
Dangane da waɗannan matsalolin tsaro dai, SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, ya ce ba su yi kwance da sirdi ba.
Kama abin da ya faru a ƙauyen Nasarawa na wannan karamar hukumar mulkin Tsafe, shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara tare da brigade commander da kwamishinan tsaro na jihar Zamfara da sauran manya-manyan jami'an tsaro, wannan tawaga mai ƙarfi ta je a wannan gari na Nasarawa, ta yi jaje ga al'umma wannan wuri, kuma an ƙara samun bayanai na yadda za a aza matakai na tsaro. Tabbacin da nake son in ba wa al'ummar jihar Zamfara shine jami'an tsaro, musamman rundunar 'yan sanda, suna ƙoƙari wajen ganin cewa an samu kyautatuwar sha'anin tsaro a wannan jihar ta Zamfara. Shi kan shi mai girma Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ƙara turo mana da yawan jami'an 'yan sanda waɗanda za su ƙara taimaka ma jami'anmu da suke aiki a wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka muna ba jama'a shawara su ci gaba da haɗa gwiwa da jami'an tsaro ta hanyar ba su muhimman bayanai. Bayan shi kuma, in akwai wani abin da ake fargaba ko ake tsoro ko kuma wata bako fuska da aka gani, a faɗa ma jami'an tsaro.
Jama'ar garuruwan nan uku dai sun yi itifaƙin fatan samun kyautatuwar sha'anin tsaro don su koma su ci gaba da zama tare da gudanar da harkokin rayuwa kamar yadda suka saba a garuruwan nasu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Wannan ne dai babban labarinmu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku iya leƙawa domin samun ƙarin bayani.
To ita kuwa China ta bi sahun Rasha ne wajen sukar faɗaɗa ƙungiyar tsaro ta NATO a yayin da ƙasashen biyu ke ƙara yaukaka dangantakar da ke tsakaninsu domin fuskantar matsin lambar da suke fuskanta daga ƙasashen Turai. Rasha da China sun fitar da wata sanarwa wadda ke nuna yarjejeniyar da suka cimma akan matsayar tasu ta sukar NATO. Ga ƙarin bayani daga Aisha Sharif Baffa.
Shugaba Putin na Rasha dai ya hakikance cewa ƙasashen Turai na amfani da ƙawancen tsaro na NATO domin karya lagon Rasha. Wannan dai na zuwa ne a yayin da ake cikin zaman ɗarɗar a game da rikicin Ukraine, wadda Rasha ta musanta cewa tana shirin mamaye ta. Har yanzu dai akwai dakarun Rasha 100,000 akan iyakokin Ukraine, wadda ke cikin tsohuwar tarayyar Soviet. Mr. Putin, wanda ya rubuta cewa Rasha da Ukraine duk ƙasa guda ce, ya buƙaci da kada a sanya Ukraine ɗin cikin ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO. Sanarwar ƙasashen biyu, wato Rasha da China, bata fito ƙarara ta nuna cewa tana magana akan Ukraine ba ne, to amma ƙasashen na zargin NATO da amfani da wasu hanyoyin da aka bi a yaƙin cacar baka. Ƙasashen biyu dai sun tattauna ne gabanin buɗe gasar wasannin Olympic ta lokacin hunturu. Wannan ne duk karan farko da shugabannin ƙasashen biyu suka gana gaba da gaba tun bayan ɓullar annobar corona. Tun da farko dai Amurka ta ce ta tura ƙarin sojoji zuwa gabashin Turai domin taimakawa dakarun ƙungiyar NATO. Abin da ya Rasha ta ce wannan yunkuri na Amurka abin damuwa ne.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a can Kamaru kuwa hankulan al'ummar ƙasar ne suka koma kan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar za ta buga a yau da takwarata ta Burkina Faso. Wannan wasa dai shine na neman gurbi na uku a jerin wasannin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka. Ya biyo bayan doke ƙasashen biyu da aka yi a wasan kusa da na ƙarshe, inda Senegal ta doke Burkina Faso, ita kuwa Kamaru ƙasar Masar ce ta doke ta. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga birnin Yawunde.
A yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru za ta buga wasanta na ƙarshe, wanda shine na neman gurbi na uku a jerin wasannin gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙasar ta shirya kuma take karɓan baƙoncinta gaba ɗaya. Shin ko yaya 'yan Kamaru masoya ƙwallon ƙafa suke gani za ta kaya tsakanin Burkina Faso da Kamaru? Yunus ɗan Kano cewa yake yi.
Burkina da yau nan da insha Allah za mu musu doka, za mu wanke su ko 2 da banza haka ne.
Me dalilin da yasa ka faɗi haka?
Domin bol da za mu yi da su yau nan, domin na ga su duka za su zo su yi wasa da zuciya ɗaya, su za su gyara kuskure da suka yi.
Wani kuskure 'yan wasan Kamaru suka yi a wasansu da Masar?
Ok, wasan su da suka yi da Masar shekaran jiya nan, ba su gane wa juna, suna bol kowa na so yi nashi kawai shi kada. To kaga yau kuma za su gani, sun ga dai yau nan da za su gyara abin da suka yi, za su haɗa kansu su yi bol mai ƙwarai yau nan, za su fitar da bol da muka san su da shi.
Sai dai fa har a yanzu wasu 'yan Kamaru ba su huce daga takaicin doke sun da ƙasar Masar ta yi ba, amma kuma dai duk da haka suna sa ran cewa 'yan wasan na Kamaru za su taɓuka wani abin ku zo mu gani. Abdurrahman Murtala cewa yake.
Ƙasan Kamaru duk duniya kowa ya santa a ƙwarewar maganan ƙwallo. To yau ba wani abin mamaki ba ne, abin rabo ne. Mun saka dai mu kam cewan dai Kamaru kam sa'a ne ba ma da shi. Ina roƙon kuma su yi ƙoƙari su riƙe mana waje na ukun nan kada ya kuɓuce. Mu ba wa ƙasanmu daraja. Wannan kuren da muka yi, in Allah ya yarda ba za mu sake yin kamar shi ba. Muna fatan kuma muna a Cote d'Ivoire, in Allah ya kai mu, za a gan mu da sababbin 'yan wasa, kuma insha Allah za mu je a can kamar da aka ci a nan, mu kuma za mu ciyo a Cote d'Ivoire, mu dawo mu share wannan bakin cikin da ƙasan mu ta.
Da yawa kuma na ganin cewa wannan wasan na yau ba zai samu halartar 'yan kallo da yawa ba a dalilin halin rashin jin daɗin da jama'a suke ciki, amma kuma shi Idrisu Ahmadu gani yayi cewa.
Na farko tukuna, Kamaru ƙasan ƙwallo ne, ana son ƙwallo da gaske. In Allah da za cika a yau filin wasan har ya fi ma shekaran jiya. To Allah da kuma muna sa tsammani da wannan ƙwallon ƙafan za mu samu matsayi na uku.
So shida ƙasar Kamaru ta haɗu da Burkina Faso a wasannin gasar cin ƙwallon ƙafa da na sada zumunta, sakamakon haka ya ba wa Kamaru yin nasara sau biyu, ita kuma Burkina sau ɗaya, a wasanni uku kuma suka yi kunnen doki. Saboda haka kuma hankula sun koma wurin neman ganin yadda za ta kaya a wasan na yau. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a kamarin yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a Najeriya.
Shida saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Saleh ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rahotanni daga Najeriya na cewa 'yan fashin daji sun halaka sama da mutane 20 tare da tarwatsa wasu garuruwa uku a jihar Zamfara. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Yayin da aka kaɗa gangar siyasa wato a zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, wani abu da har yanzu bai bayyana kuru-kuru ga 'yan siyasar ba shine 'yan takarar da jam'iyyun siyasar za su tsayar domin yi musu takara. Har yanzu dai za a iya cewa jam'iyyun na ta ƙoƙarin ganin sun gyara a cikinsu da kuma yin sulhu a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Jam'iyyar PDP, wadda ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, ita ma har yanzu na yin zagaye, wato na yin zagaye wurin tsofaffin jigajiganta kamar irin su tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo. Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Alhaji Sule Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa kan halin da ake ciki a jam'iyyar. To sai dai ya fara da yin bayani ne akan ko zai yi takara a zaɓen na 2023.
Ba za a yi kamar takarar kunna yan jami'a akwai rabu kawai, saboda abin farko shine haɗa kan jami'a muke yanzu. Na biyu, wajen maganar ba da mukami a wuri kaza, na sha faɗa cewa yanayi yanayi aka duba. Shekara 23 baya, lokacin da aka PDP a cikin yanayin ƙasa wancan lokacin, wato baya za a ce a kasa kallon me ya faru a baya domin hukuncin yanzu. An yi June 12 a biyar ci zaɓe an hana shi, an yi NADECO, an yi abubuwa na Yarbawa suna ganin ma ba a san su. So da haka wancan lokacin aka magana cewa a kai kama karya ko a yi zona a wancan lokacin akan hujja cewa zai kawo zaman lafiya, zai kawo haɗin kai, zai kawo zumunci, zai kawo ci gaba, kuma za a sulhu yadda ya kamata. Shi ne aka ɗauko Obasanjo a ƙasar Yarbawa don abin da yake na jun ta ayyuka musu kamar maybe kamar ko sakayya ne ko wani abin da zai da cewa akalla tun da hana Abiola a ba Bayarabe zama Obasanjo. Amma a yanzu ban shekara 25 kamata ya ce yanzu a ce mun riga mun zama ɗaya, mun zama 'yan uwan juna wanda yake musamman alƙibla ɗaya tun yi sulhu. So da haka idan kana magana ɓangare ɓangare, to za ka rusa wannan abin da ake na gina mutane akan ainihin ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Na faɗa cewa yanzu ɓangare arewa ne ko ɓangare arewa ko arewa ɓangaren Fulani, me riba Fulani a wannan mulkin, me riba su? So da haka ni a guna shine ko an zo maganan zonin zan magance ni ban yadda da nan ba. Mai yin wannan aikin ko ina zai fito, wallahi na yadda, ko kudu ko arewa ko kirista ko musulmi ko angas ko bayarabe ko duk dai zai iya akan magana aikin Najeriya, na yadda wallahi bashi.
To ko yana daga cikin irin halin rigingimu da jam'iyyar PDP ta tsinci kanta ya sa kuka farga da cewa in aka tafi a wannan tsari na karɓa karɓar zai sa jam'iyyar PDP ta kasa yin tasiri a zaɓe mai
Ba magana farga, dama wannan tsarin karɓa karɓa ya kawo shi shekara 25 baya, amma akwai hujjoji domin ainihin yin sulhu a Najeriya saboda wani ɓangare ganin an cuce shi. Saboda magana ne karɓa karɓa yanzu a gona ta ko bai da wani abu ba sam.
Kamar har yanzu akwai waɗanda suke ganin cewa su an ba su a baya, su ba a ba su dama ma sun yi mulkin ba. Kenan kana so ka kore su tunda wani ɓangaren sun yi su?
Kaji ko a Najeriya fa an yaƙi na Biafra fa an da an yi sulhu, an koma Buhari ya yi mulki, ma koma gidan jiya, aka zo aka June 12 muka ƙara darewa. Kamata ce a yanzu fa, a yanzu mu kalli duniyar kunna, mu bari abin kunya don mu ga shine me za mu yi mu ga cewa mun da matsayin Najeriya a matsayin uwar bakar fata, uwar shugaba a matsayin Afirka. Saboda haka idan ka ce kullum a'a an bar wani a baya a ba wannan, to ai za a gari kuma za a zo a ce kuma za a zai koma har ma gida gida.
To kamar alamomi na nuni da cewa gwamnoni da suke cikin kowace jam'iyya, walau PDP ko APC, ana ganin suke riƙe da jam'iyyu, wanda kuma kamar taku ta PDP an ga yadda su gwamnonin suke taka rawa wajen makomar faɗar yadda makomar jam'iyyar za ta kasance. Shin akwai wata damuwa da kuke da shi akan irin wannan?
To akwai yanayi kan guda biyu. Gwamna ka gane cewa jam'iyya ta da shi, ta zaɓe shi, wacce mai shi ita haife shi. Saboda gwamnan PDP dan jam'iyyar PDP ne ita haife shi. Saboda haka wajibi ne wajen tafiyar da jam'iyyar nan ya kawo gudunmawa na kuɗi. Wannan bari ba amin ɗaya ne ɗan mai laifin ɗan kai maka bari riga mai laifin sa sai ma gori. Saboda haka yanayin mukamin su ɗin wanda jam'iyyar ta ba su ya zo na dole wajibi ne su da ƙarfin da suna samu dafan mulki ko kuɗi sani su ba da gudunmawa a wajen gina jam'iyyar nan. Wannan babu laifi, daidai suka yi.
Amma ba da wannan gudunmuwar ta ɓangaren kuɗi ko ɓangaren mukami kaza kaza bai mai cewa ɗaya fi ubansa ba. Da ke na biyu, idan suka ɗauka ko na PDP ko na APC, suna ganin cewa dan sun ba da gudunmuwa wajen raya jam'iyyar nan bayan ta haife su, suna ganin ko shine su mallake su, shine kamar ɗaya ne mallake ubansa. Amma da magana shine a gida ake wani abin ai, ko a gidan PDP ko gidan APC, a waje ai akwai Najeriya da 'yan Najeriya. Saboda haka kuma akwai ishara ai, Jonathan ai ya gwada ai, Obasanjo ya gwada, Obasanjo bai so ya satan ba, ya yiwu fine. So Jonathan ma ya gwada, ya yi kama karya, ya zama ɗan takara PDP. So a gida ka iya komai, ka iya rawa a gidanka, amma magana shine idan ka fito akwai Najeriya.
Wannan kalamai naka kenan na nuni da cewa har yanzu kana nan kan bakarka na sha'awar tsayawa na shugabancin Najeriya.
Ni sha'ata ta dogara kan tona ɗin kan Najeriya. Idan akwai wannan ɓangare ɓangare, sai nawa, sai na wancan, sai Cakiri, sai Fulatani, sai Inyamuri, sai Angal, sai dan kuɗa da sauran ba shi wannan tsarin ba ruwana. Amma idan an ce an buɗa cewa duk ɗan Najeriya da iko a ba jama'a zaɓi, na yadda. Abin da aka ba ai ka san wato sai ai abin da ke Najeriya shine wajen kuɗin takara, kamar wato aje wato irin wasan gona ne, ko inda ke nuna irin wasan gona, ko a nuna irin gero mai kyau, irin alkama mai kyau, da doki mai kyau, da rago mai kyau, da tinkiya mai kyau, inda ke abin ko.
To kamar menene ra'ayinka kan batun cire tallafin man fetur da gwamnatin APC take cewa tana so ta yi?
Wato wani lokacin sai abin ya ban dariya, sai shi ne na nishaɗi da jin daɗi da dariya akan su mutanen APC da shugaban su Buhari. Kamar saufa kan saufa me suka ce ne Buhari fa ya fito ga duniya cewa wannan tallafin ƙarya ne, damfara ce, sata ce. Ba ka faɗa ba? Ban gane ba, ban gane ganuwa ba. Mutumin na ya shugaban Najeriya shekara 20 baya kafin lokacin nan ya yi ministan mai a Najeriya, amma bai san me yanayin Najeriya ba, bai san yanayin mai ba. Ya zo ya kalli duniya, ya kalli ga wakili, ya kalli duniya, tsohon ministan mai ya ce tallafi ƙarya ce, wayo ne, dabara ce, sata ce ta yan PDP. To kaga ai rashin shi san har ga Allah ba gaskiya ke faɗa ba, amma ne akan matsayin damfara ya samu ƙuri'a, yayi ne kawai da ya samu ƙuri'ar mutane. To ya hau, haka Allah yake. To yanzu ya hau, a yanzu ya zo ya ce zai cire tallafin mai, akwai shi ne dama. Saboda haka shugabanci sifa ce ta Allah, wajen neman sa kamata tsaya a ji tsoron Allah, ai abin da ya dace. In ka zo kai abin da ba dai ba, jama'a su bi ka, to Allah zai sa su gane ba nan. Saboda haka ni a gona tallafi sata ce ta yan PDP. Idan ana yin sa yanzu, to zai kuma sata ta yan APC, ba kenan ba.
Kenan ka da almundahana ce kuma aka kakaba.
Shi ne idan sata muka yi a PDP yanzu kuma za ci sata, ko su ma za su sata kenan ta PDP, ko da makare suka yi.
To a makon da ya gabata kun je wajen tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo, wanda za mu so ko mai sauraro ko mai kallon mu zai iya sanin me kuka tattauna da shi.
Abin da muka yi shine PDP an kafa ta yanzu shekara kamar 20 da wani abu kenan, 24. Wajen kafa ta a lokacin mun yi hangen nesa, mun kalli matsayin Najeriya akan matsa ƙasa mai hawa biyu. Farko shine ƙasa mai yanci a matsayin ƙasa ɗaya. Na biyu shine ƙasa wanda yake shugabar bakar fata a duniya. Kuma a wancan lokacin nan ana yin wato rigima da hayaniya akan juta kaza kaza, which fine. Me za mu yi muga cewa mun sa abin da yake a matsayin shimfiɗa wanda da Najeriya da mutuncinta a girka ta tafi sosai a matsayin girki a ta kafu wanda yake za a fara tunkara ainihin rayuwa da kuma duniya gaba ɗaya. Shine mai sulhu a siyasa tukunna, a cewa a gida ba mai ganin cewa wani ya fi ƙarfin wani ko na cuci wani. To fine, a mai da mulki wajen ƙasar Yarabawa a samu sau da muka aka wannan shine ginshin abin. Aka zaɓi Obasanjo a cikin shekara 2 martaban mu a Najeriya ta dawo. Kan mu sauka daga mulki ba abu bashi, ba abu bashi, ko ba abu bashi. Saboda haka duk abin da aka samu a shekarar nan guda shashi na PDP an rusa. Yanzu ba mu da zaman lafiya, ba haɗin kai, ba ganin girman juna, ba amana, ba ga talauci. Kuma ya za mu ga cewa wannan yanayi na 'yan Najeriya mun gyara shi? Saka to tun da aka samu aka yi zaɓen na PDP, ai zama shugaba ai ɗin nan da shi muka kafa PDP, ya cikin member na G9, domin akwai jama'a da yawa a PD IPC, yan PDP ne ke PDP da APC ta riga ta rushe, san su da gida, amma ba su da gida ba idan ba su ga jam'iyya ce cewa mai alamar shugabanci mai kyau da zaman lafiya da haɗin kai ba. Saka ce abin da shine mu fara zuwa wajen Obasanjo, wajen mu same shi, muka same shi, mu shi ɗaki mu da shi wajen an bi da shi a ɗaki ba kowa, muka yi abin da muka yi.
To me kuka yi?
Shine me makoman Najeriya.
Wacce shi ya san matsayinta a duniya, shi yana kishin Najeriya, ya san da ya Najeriya, ya san ka mai sauka matsayin Najeriya. Me za mu yi? Saboda haka shine dole ga cewa duk abin da a Najeriya ya kan daidai a PDP, aka cewa an buɗe filin nan, kowa da kowa ya shigo, da wanda aka ɓatawa, da wanda ya fishi, da wanda ya koma APC, aka cewa kowa ya dawo ga jam'iyyar da ke shekara 20 baya ƙarƙashin shugabancin Ayu. Ya san ta, ya san tarihinta, ya san girmanta. Saboda kowa da kowa ya dawo. Idan kowa da kowa ya dawo, an samu haɗin kai da ya kamata, sai an gana kuma ya za a tinkar ƙasa. Dole mu zagaya mu ga shugaban da za mu je wajen baban gida, wajen dan Juma, dole mu yi da za mu je wasu cewa ku dawo ga jam'iyyar ku, kun san kun ba da gudunmawa shekara 20 baya, kun san me a baya. Saboda haka mu zo mu haɗa jama'a ba dan ku ba, dan Najeriya.
To amma an ji shi Obasanjo na cewa shi ba zai da cikin jam'iyyar ku ba, kuma shi yana na a matsayinsa na dattijan ƙasa. Amma ga shi kai ga abu.
A wannan ne ya ce PDP ta cin jinin sa, bai faɗa ka ba? Tun abu yana jinin ka, to me za ka ce baka cinta? An ya faɗa. Amma magana shine ya ce ya ɗauko kati ya zo taro, ya je campaign taro, ba zai ba, domin shine yana son uban ƙasa ya zo.
To wasu suna ganin har yanzu akwai raɗe-raɗi na ƙara rabuwar kai a cikin jam'iyyar ku ta PDP, musamman duk da yadda kuke cewa APC ɗin tana da lam'a ko ta gaza. Amma an ga yadda tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan alaƙarsa na ƙara ƙarfafa, wasu ma na iya cewa yana iya ƙoƙarin koma APC ne, watakila su iya tsayar da shi takarar shugabancin Najeriya.
Tun da sauka aka yi zaɓe shekara 6 baya ko 7 ko yana zama na PDP? Kai nake tambaya, ba zo na PDP ba a siyasa ta shi, duk abin da ke ba shiga. So me kawo rabu kawuna?
Amma an ga fuskar sa a lokacin da za a fita lokacin zaɓen wanda zai tsaya jam'iyyar taku ta PDP takara a zaɓen da ya gabata na cikin gida a Fatakwal da aka yi.
Aka me?
Ya je wajen wannan taro.
A'a, ai na wurin ai. Ni ne wallahi ban gan shi ba.
Amma rashin irinsa a cikin jam'iyyar ku baka ganin wata lam'a ce da take nuna cewa ba lai ku zaɓi tasiri a zaɓen da za a yi na shekara ta 2023 ba?
Wato ka gane cewa fa mutum duk girmansa duniya, duk girmansa duniya ba fi ubansa. Irinsa na jauta fita fita kamun zan shugaban kasa ba fi da Obasanjo ba, ba fi da shi ba, ba fi da Yar'adua ba. So da ka zan shugaban kasa shi na sa ce kenan ya zo abin shugabancin kasa ikon Allah ne, Allah ke barwa. Amma dai magana shugabancin na mutane akan jam'iyya, in bai zo ba shi ke zaman sa, ba dole ba ne.
To bari mu dawo cikin jihar ka ta jihar Jigawa, wadda wasu na ganin cewar da wuya jam'iyyar ku ta PDP ta yi wani tasiri a zaɓe mai zuwa, musamman ganin yadda rikicin cikin gida a jihar ke da ya dabaibaye jam'iyyar.
In wannan shine fassarar ka, ka ji haka ne, sai me? Ba shi kenan ba?
To kenan Sule Lamido ya karya kenan.
Kai kare ai.
To amma wasu sa ce tunda ana ganin yadda wasu wanda suke kamar makusanta a gurinka sun ɓare.
Kamar suwa? Kamar suwa?
Kamar su Alhaji Aminu Ringim, ana ganin na cikin waɗanda suke amintattu, amma suka ware, suke ganin cewa kamar ana ƙoƙari ne na ƙaƙaba musu wanda su suke ganin cewa ba lallai su kuma bi ba.
Akwai abin da yake wanda yake idan ana faɗa magana, to kuma sai kalli ainihin yanayin mutunci na mutum, kar abin zai kawo masa, wato a ci masa mutunci. Ba san shiga hayaniya kaza kaza, amma shi Aminu yana ganin ni nake ƙaga mutane, ni ina ƙaƙabawa wanda ya gare shi ba da hujja zan zo rigima da Aminu, domin ta ko ina ba su ana ba ne, ta ko ina ba su ana ba ne. So in zo yanzu in ce Aminu ya ce, Sule ya ce, ai da kunya.
To wasu da yake sha'awar tsayawa a matsayin ɗan takarar PDP a Jigawa?
Mulki Allah ke ba shi, duk wanda Allah ya ba Sule da shi. Fatanmu shine ko a Najeriya ko a Jigawa kuma ko ina ko a gwamnonin Najeriya, shine Allah ya kalli 'yan Najeriya cewa muna cikin yanayin da yake muna buƙatar shugabanni, muna gudunmuwar ka, kai mana zaɓin da yake shine zai mafi inganci akan san ranmu.
To amma wani zai ce me zai hana ka nemi ɓangaren shi Malam Aminu Ringim ku sulhunta saboda
To tsaya daga nan, tsaya daga nan, tsaya daga nan. Idan na san abin da ya masa na laifi, ni Sule, cewa eh na yi masa kaza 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 kaza, sai neme shi. Saboda ga me ne masa laifi, ga mun, wallahi sai neme shi.
To kamar wasu na cewa, ko me zaka ce game da zargin da ake cewa APC a Jigawa za ta saka ko za ta saka maka ta hanyar tabbatar da cewa an baiwa ɗanka gwamna, saboda a 2015, 2019 wasu 'yan jam'iyyar ku da ma wasu suna ganin zargin cewa ka taimaka APC ta ci zaɓe a Jigawa.
Ko?
Wallahi ban sani ba, tunda ka ce zargi ana faɗa. Zargin da yake har ma na faɗa na ya faɗi idan taimaka APC. A kawo mutu. Sha na zo na jiga ce kenan a kar jana san azabu Buhari, bayan Buhari abu mai na samu zero, jana sai samu dukan kuri'ar, amma da kan na ka da PDP.
To kamar me Sule Lamido yake hasashen PDP nan da shekara 2023 a Jigawa?
Ai ba magana ka ji ko? Fata ne ba sashe ba. Fata na ce ga baki ɗaya Najeriya ce mun kuma mulkin PDP, mulkin haɗin kan 'yan Najeriya, mulkin ganin girman juna.
Idan za a ce ka baiwa gwamnatin jihar Jigawa maki game da abubuwan da ta yi na aikace-aikace, me za ka bata?
Na sha faɗa, na sha cewa babu za a yi shiga masallaci in sallar ka a biyu. Kuma abokin mai addu'a ce Allah kara ya jibi APC, Allah ka ba zan yi ba, sai ce in sallar ka ce Allah Allah ka rusa yan ka rusa PDP yan Allah ka rusa su, abin nan yake nan.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ƙarshen shirin kenan. Imam Sale ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga.